Turƙashi, rikici na shirin ɓallewa tsakanin Ismail da kuma Abba Raba Gardama, inda Abba Raba Gardama yake cewa in banda Ismail bai da hankali, yanzu gashi nan ya ja an kulle min matana. Bayan haka kuma yanzu matana na kwana a cikin ƙazanta da sauro inda ake ajiye 'yan daba da 'yan shaye-shaye. Dama Ismail wawa ne kai, ban sani ba. Inda Abba ya waiwaya kan shugaban 'yan sanda DPO yake tambaye shi yake cewa ya kamata a saka mun matana daga nan wajen. Inda 'yan sanda suka bayyana cewa Abba, ka yi haƙuri, matarka yanzu ba za ta samu fita daga nan ba, ba yadda za mu iya, case ɗinta babban case ne, inda yanzu haka alƙali ne zai iya wanke ma matarka daga wannan zargi da ake mata. Idan ko bata aikata ba ko ta aikata, yanzu dai a jiraci alƙali. Inda Abba yake cewa ina, ba zan iya ba, ba zan iya ba matana ta dinga kwana a cikin wajen nan. Inda ita kuma Sumayya ba wani aiki a wajenta in banda kuka. Hakan yana ta tayarwa da Abba Raba Gardama hankali kan cewa hankalin matarsa ya ƙi kwanta. Ita kuwa Sumayya babu wani abu abin cewa a bakinta in banda cewa Abba, ka kira min iyayena, ka faɗa musu cewa halin da nake ciki. Abba, ka duba min, ka kira min iyayena. To mai saurare, idan wannan ne farkon shigowarka, daure ka danna subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin rahotannin. Idan dai kana tare da mu har ƙarshen bidiyon nan, za ka ji yadda abubuwa suke wakanuwa a cikin shirin Labarina. Ku dai ku daure ku biyo mu domin jin cikakken abubuwa daga wannan shirin har ma shirye-shiryenmu wanda muka yi a baya da kuma wanda za mu yi a gaba. Ku daure ku danna subscribe, hakan ne zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman rahotannin. Bayan haka kuma sai Abba ya juya ya koma wajen mai martaba sarki yake cewa ya mai girma mai martaba, ka duba mu ka sa a fito min da matata, domin idan ka ga matata halin da take ciki a yanzu sai ka tausaya mata. A sauraye fa aka ajiye ta, kuma waje mai ƙazanta inda ake ajiye 'yan shaye-shaye da 'yan iska, amma kuma yanzu an ce matata ce a can wajen. Inda sarki ya buƙaci babban ɗan sandan nan cewa ya taimaka mai ya sa a fito da Sumayya, a sakamakon cewa ita ma 'yar family ɗinsu ce, 'yarsu ce. Inda shi kuma ɗan sanda ya bayyana cewa ya mai girma sarki, ka yi haƙuri, domin ba za mu iya komai akan wannan case ɗin ba. Case ɗin nan babban case ne, case ɗin nan mun tura shi zuwa kotu, yanzu case ɗin nan ya bar hannunmu, in ji shi DPO yake cewa sarkin gabas. To mai saurare, idan wannan ne farkon shigowarka, muna ƙara cewa ka danna subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin rahotannin.